Da mita 93.1 zangon FM Arewa Radio, mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da rana, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirin Mu Tattauna daga nan tashar kuta Hausa Zalla. Khadija ta Abdullahi Yahaya nake mana lale marhaban da farin cikin kasancewa tare a cikin shirin wannan rana ta Laraba. Da fatan mun yi sa'ar kasancewa tare da juna a daidai wannan gaba. Muna tare da Baba Bash ɗin Bash mai fashin baki, kuma yau ma zai yi aikin nasa kawai yadda ya saba. Mai sauraro da damar kasancewa tare da mu cikin sauraro har ma da kallo a dandalinmu na sada zumunta na Facebook, Arewa Radio 93.1. Yayin da muke tattaunawar, kuna iya aiko da tambayoyinku kan batutuwan da suka shige muku duhu ko kuma ba da gudunmawa a cikin shirin. Za ma ku iya sauke manhajar mu da ke dandalin App Store ko kuma Play Store, wato manhajar Arewa Radio, kuma ku saurare mu kai tsaye da inda kuke a faɗin duniya. Adireshin mu da ke dandalin yanar gizo www.arewaradio.com. A cikin shirin mun nutsa can da nisa, za mu ambato layukan da za a aiko mana da saƙo rubutacce na karta kwana da kuma kiran waya. Babash, maraba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a kaftanin waɗanda suke sauraron mu a daidai wannan lokaci, na sani a cikin dako ake, a kan gwiwa ake, sai ka ce mai haihuwa, kowa jira yake, lokaci na yi. Wani yana da earpiece, abin sawa a kunne a makala, wani a kasuwa ko a majalisa ya kunna MP3 ya tara mutane. To wannan wani abu ne wanda yake ya zama ruwan dare gama duniya, tunda duniya an ce yau a tafin hannu take, abin da ake kira global village. Dan haka duk abin da muke faɗa mu ɗauka wanda yake wata ƙasa mai nisa can yankin Pacific Ocean ko Black Sea ne ko Atlantic Ocean ne ko Red Sea ne ko ina ne a Pacific Ocean, duk inda kika sani a duniya, in dai ana amfani da manhajar Radio Garden ko Tune In ɗin nan, to jin ake kamar wanda yake jin mu a nan Arewa Radio. Muna godiya ƙwarai da gaske, DJ Mai Abbata, kamar yadda kika gabatar da kanki. DJ, ajiya akwai rashi da aka yi na wata yayar mu wadda kuma Allah ya mata rasuwa unguwar Bacirawa, Hajiya Hauwa, wadda aka fi sani da Mai Jidda, wadda kuma ya ce kai tsaye ga shi headmaster makarantar Fage Special Primary School, Malam Iya. Ubangiji Allah sa aljanna mu kuma Allah ba da haƙurin jure wannan babban rashi.
Amin.
Ubangiji Allah cikin ƙudurar sai kyautata tamu bayan toɗin da suka yi wa fati suka riga mu gidan gaskiya. Addu'ar mutuwa addu'ar kowa ce, saƙon mutuwa saƙon kowa ne, bulagurin mutuwa bulagurin kowa ne.
Yau kake faɗan ta wani.
Eh, gobe a faɗi taka.
Gobe a faɗi
To Ubangiji Allah kai mana da kyau. Daidai shiga ta na na suna ta kyallawa, in duba sai na ga Fati Yashi wacce take damuwa, kila na ga wayarta tana cewa wai shirin Mu Tattauna lokaci yayi. Fati Fresh kenan, tana gida ta zama fresh, tana jin mu, tana jiran mu. Muna godiya, Fati Fresh. Akwai warrant officer na Bukavu Barracks a Dokwalli, shi ma yadda yake nan ofis ɗinsa yake tara sojoji yan uwan shi ya kunna musu MP3 a saurari shirin Mu Tattauna, da kuma irin su Oga Habibu a nan barikin Bukavu Barracks, su ma duk suna sauraron mu. Muna godiya ƙwarai da gaske. Daidai shigowa ta kuma sai na ga ɗan sanda Hashim ya shigo Arewa Rediyo domin ya kawo mana ziyara bayan wata buƙatar sa wadda ta kawo shi cikin birnin Kano. To muna godiya. Kuma duk da zan shigo akwai wani bawan Allah wanda na yadda masoyin wannan shiri ne, Kabiru Sha'ibu Ɗandago, ya yi tattaki takanas ya zo nan gidan rediyo domin ya gan mu, ya ga yadda muke gabatar da shiri. Ya jira mu kusan kimanin awa 1.5 a da reception wajen security. Kabiru Sha'ibu Ɗandago ya yi tattaki kuma mun gode. Kin san wata wani farin faɗan unguwar Ɗandago ne.
Kai ɗin.
Eh, a zaki mamaki, ai sai a baki labari me unguwar Ɗandago.
Ruwan Ruwan jakar.
A'a. Eh, ƙwarai da gaske muke. To ai a waƙar da marigayi Alhaji Muhammad Shata Katsina ta babana mai martaba Sarkin Daura, yana cewa ruwan zafi ya ce baka da gefe. To kin ga tunda babana bai da gefe, dan sama ai bai da gefe. Dije, ba abun mamaki bane ba.
Haka fa.
Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan ziyara. To Dije, ga mu ga masu sauraro, menene guzurin da ke cikin yan batta gidan? Ni ban ma san maudu'in da zamu tattauna ba sai abin da kika faɗa.
In kin fasa baki ni in bi ni a shirye nake a koda yaushe. Me ake ciki?
To ma sauraro, maraba karo na biyu, kuma kai tsaye za mu tafi mu tattauna abubuwan da ke da akwai a ƙasar Iran. Tun bayan haɗarin jirgin sama da ya ratsa da shugaban irin ƙasar Iran Ibrahim Raisi, ta tabbata cewar za a sake gabatar da zaɓe domin zaɓar wa al'ummar ƙasar Sabon shugaba, ko kuma su su zaɓa wa kansu sabon shugaba, tun da zaɓe aka ce zaɓe.
sabon shugaba. Kwarai da gaske.
Ranar 28 ga watan ɗin da ya gabata, watan Yuni, aka yi zaɓe a Iran, kuma sakamakon zaɓen ya kawo ɗaure kai bisa yadda ake ganin cewar a 'yan shekarun nan da suka gabata Iran ta sami goyon baya da tsayuwa tsayuwa irin ta daka daga shugabanninta wanda ake ganin kallonsu a matsayin masu tsatsauran ra'ayi. To kuma lokacin da aka ba da dama cewar jam'iyyu na siyasa su ba da dama ga 'yan takarkaru su fito nema zawarcin kujerar shugaba a shugaban kasa, an ga fuskokin mutane da dama, wasu daman an ce an san arina za su fito su nema din, wasu kuma ba a taɓa yin tsammani ba. Kuma daga cikin waɗanda aka yi ta tattaunawa akan takarar tasu, bari mu bari mu dawo daga sashin tala alabashi sai mu ɗora mu faɗi waye ya ci.
ACReSAL Kano babbar dama.
Kano birni mai cike da al'umma masu hada-hadar kasuwanci da yanayin mu'amala. Zamantakewa a Kano na cike da ƙalubale irin na gurɓatar yanayi. Bishiyoyi da ke sanya birnin Kano ya yi sanyi da daɗin zama a yanzu sun yi karanci. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ta yunƙuro ta kuma ɗaura ɗamarar shuka bishiyoyi domin dawo da ingancin yanayi a birnin Kano. A yanzu haka dai gwamnatin jihar Kano ta ɗaura ɗamarar shuka bishiyoyi miliyan 3 cikin shekara guda, kuma gwamna Abba Gida Gida ya shuka tasa bishiyar. Kai ma ɗaura ɗamara ka shuka taka ka kuma kula da ita. Za ka iya samun bishiya domin shukawa daga ofishin shirin nan na Kano ACReSAL, shirin ma'aikatar muhalli ta jihar Kano. Shuka taka bishiyar a yau don mayar da Kano koren birni.
ACReSAL Kano babbar dama. Kano.
Dubban jama'a na cin moriyar kyautar 20,000 ta Smart Cash Super Bonus. Ga abin da wasu daga cikin ku suke cewa.
Na sauke manhajar Smart Cash kuma na samu kyautar 20,000. Hakika.
Ina samun kashi 10 akan duk katin kiran da na siya. Daɗi kashe ni.
A yayin biyan kuɗin lantarki kuma ana dawo min da kashi 3 na kuɗin da na biya. Wayyo, ina ma a ce waɗannan kyaututtukan ba za su ƙare ba.
Kun yi magana kuma saƙonku ya iso, domin mun ƙara wa kyautar 20,000 ta Smart Cash Super Bonus wa'adi zuwa watan Agusta na 2024. Dan na *939# ko ku sauke manhajar Smart Cash a yau don samun kyautar 20,000 nan take da kuma yin cinikayya. Akwai sharuɗa da ƙa'idoji. Tsarin biyan kuɗi na Smart Cash, Airtel ne ya ɗauki nauyi.
Mita 93.1 a zangon FM.
Life Gift Global. No buying, no selling. Food is plenty.
Mutane na zamani ya daɗe da canzawa, yanzu muna zamanin da bayanai ke da matuƙar alfanu. Don haka ne na kawo muku bayanin kamfanin ƙasa da ƙasa na Life Gift Global, kamfanin da ya zo da tarin alheri da zai dinga samar muku da kayayyakin abinci, kuɗaɗen shiga, damarmakin samun aiki har ma da kwangila, aron kuɗi ba tare da jingina ko kuɗin ruwa ba. Wani abin burgewa, ba buƙatar sai ka kawo wani ko wata domin shiga tsarin. Kasance da mu a taron da za mu gudanar a ƙarshen mako a Executive Rooms na International Hotel da ke lamba 28 zuwa 34 Enugu Road by Ibo Road, Sabon Gari, Kano. Ranar Asabar zangon Turanci da misalin ƙarfe 9 na safe, zangon Hausa ko da misalin ƙarfe 3 na yamma, inda za a maimaita taron ranar Lahadi da misalin ƙarfe 2 a cikin harshen Turanci da na Hausa. Kuɗin shiga ₦3,000 ne kacal, wanda ya haɗar da abinci da abin sha har ma da membership code. Domin neman ƙarin bayani sai a kira 09050414991. Life Gift Global, domin sauƙin rayuwa.
Mita 93.1 zangon FM, mai sauraro, barkanmu da dawowa ta cikin shirin namu tattauna. Yanzu kuma za mu dora. Muna kallon yadda aka gabatar da zaɓe a ƙasar Iran, wanda ta samar da dama ga wanda ya lashe zaɓen a daidai wannan gaba, wanda ake lakabi da Mas'ud Pezeshkian. Shine ya lashe zaɓe da aka gabatar ranar 28 ga watan Yuli, kuma zai yi aiki ne tare da shugaban Iran gaba ɗaya.
Spiritual leader, shugaban addini.
Spiritual Shugaban addini Wato Ayatollah Khamenei.
Kwarai da gaske. Ali Khamenei.
Wasu suna ganin cewar kamar juyi da duniya take samu na shugabanni da suke mulkar ƙasashe ta yiwu ya shafi Iran. To amma ba mu sani ba ko a taku duniyar ta fashin baki, me kuka gani, me kuma za ka fi samu na baki a kai?
To wannan magana ce mai faɗin gaske. Na tuna akwai hira da aka yi da Ali Akbar Hashimi Rafsanjani, ɗaya daga cikin shugabannin Iran, shekaru 25 da suka wuce. Rafsanjani ya yi hira da jaridar Washington Post, babbar jaridar da ake buga Amurka. Aka yi masa tambaya, aka ce, Rafsanjani,
Mukan yaɗa shirye-shirye cikin sa'o'i 24 ba ƙaƙƙautawa a cikin harshen Hausa zalla, mita 93 da
ga dukkan alamu da manufofinka, ka shugabanci Iran, kana da abin da ake kira liberal opinion, ra'ayi na sassauci, saɓanin yadda ake ganin duk waɗanda suka taso a yanayi irin naku. Iran ƙasa ce wadda take da kundi irin nata wanda take gabatar da gwamnati a doron shari'a musulunci da kuma shari'a. Amma kana ganin yadda ka gudanar da mulkin ka ba zai haifar da 'ya'yaye da za su fito daga irin tsatsan ku ba da sunan shugabanci, su tunanin su ma su zama suna da liberal opinion irin naka?
Sassaucin ra'ayi.
Sassaucin ra'ayi. Rafsanjani ya ce wa ɗan jaridar, ina so ka gane wani abu guda ɗaya, ce kuma in ka zo buga labarinka, kar ka quoting ina out of context, wato ka faɗi abin da ban ce ba.
Saboda ya san za a rina.
Saboda ya san za a rina. Ya ce kuma kada ka cusa kalmomi a cikin bakina da ƙarfi da yaji face abin da ni na cusa a kaina. Ya ce ka zauna in baka cikakken bayani domin ka san wace ce Iran. Ya ce Iran ƙasa ce wadda aka ɗora ta akan turba, turba irin ta shari'a, shari'a irin ta musulunci. Ya ce kuma mun sani yau duniya tana gaba da dukkan wani system ko institution ko wata kafa mai zaman kanta da addini irin na Islama. Ya ce mulkin gurguzu a Turai ta Gabas da busasshen Tarayyar Soviet sun zama izina ga wanda yake duba ya gane yau menene matsayin abubuwa guda biyu da suka tsone idan Yahudawa da ƙasashe na yammacin duniya. Ya ce gurguzu na sani shine musulunci yana ciki. Ya ce kuma duk abin da Turawan yammacin duniya za su yi domin su dakushe kaushi ko su dakushe kaifi na addinin Islama, ko ana ha maza ha mata, sai dai in sun kasa su gudu su balla ɗinsu. Ya ce liberal opinion ɗina, in ji Rafsanjani, sassaucin ra'ayina ba zai zama weakness ba, ba zai zama rauni a gare ni ba, domin ba ni kaɗai tilo don ina sunan shugaba na Iran in karkata alƙiblar Iran ta komo daidai da irin tsarin da Turawan yamma suke nufi. Ya ce ɗan jarida, na san nan kake alluding to, kana nufi kenan. Sai nodding, sai gyaɗa kansa shi wannan ɗan jarida na Washington Post. Ya ce ka ɗora ƙwarya akan gurbinta. Ya ce ta kuma ina so ka sani, duk ire-irenmu da masu shekarunmu da wanda suka ratso zamani irin namu, in sun tuna tarihin Iran da abin da Sarki Shah Reza Pahlavi wa Iran, ya ce kowa yana kwana da ɗacin bakin cikin abin da Sarki Shah wa Iran. Ya ce ina so ka sani kuma ka ɗauki record ɗinka straight, ka tafi daidai ɗoɗara, kada fa ka faɗa abin da ba shi na faɗa ba, in ji Rafsanjani. Ya ce na sani, abokan tafiyar mu sun sani, mambobin juyin juya hali na Iran wanda ake kira Iranian Revolutionary Guards sun san abin da nake nufi. Yau Iran ba don yadda Sarki Shah ya mata ba, Da tana ɗaya daga cikin ƙasashe da duk duniya ba wanda ta gina a yalwar arziki da prosperity na economy da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa irin Iran ba. Sarki Sha ya yi mana ɓanna ƙwarai da gaske. In tuna maka, in ji Rafsanjani, Sarki Sha ɗin nan fa shi ne ya ɗauki dukiyar Iran gabaki ɗaya kacokan ya miƙa wa shugaban Amurka na wannan lokaci. Dukiyar tamu ce, in za a yi mana aiki da kuɗinmu da halalinmu, ya ce sai Amurka ta yadda. Sakataren harkokin baitulmalin ƙasar, Treasury Secretary, sai ya sa hannu a cikin ɗin kuɗin da za a yi mana aiki, bayan mu a gwamnatance mun sanya hannu. Ya ce muna da irin wannan history ɗin. Ya ce kuma har magana da nake da kai, dukiyoyin Iran suna nan jibge a manyan bankuna na Amurka. Sarki Sha sun ɗora shi, sun lasa masa zuma cewa su suke ba da kariya ga duk wani shugaba da yadda zai bar su, wanda kuma ka samu akasin haka, to sai inda buzu aka ga abin da ya ture buzu naɗi. Ya ce sai da shekara 27 a kujerarsa ta ɗawisu, Peacock Throne, yana mulki a Iran, ya duk abin da yake so. Ya ce to yaya mutanen da suka daidaita mu, in ji Rafsanjani, za mu jingina da su a matsayin bangon amana? Amana mu da su babu ita. Kuma yana so in sanar da kai cewa duk ɗan da aka haifa a Iran an haife shi da jinin takaicin abin da Sarki Sha yi. Kuma ni abin da sa da abin da Rafsanjani ɗin ya faɗa, akwai lokacin da aka tara 'yan makaranta a cikin aji ana koya masu darasi a Iran. Malamin ya rubuta a gaban allo, "Wane ne Sarki Shah Reza Pahlavi?" Da aka yi shiru, ya zo ya zayyana waɗannan abubuwa da shi Rafsanjani ya faɗa, wanda kuma yana nan a littafin da wani bature ya rubuta wanda masa laƙabi da suna Armaya da Shah of Iran. Na karanta littafin, shafi 1000 da wani abu ne. A cikin wannan kundin abun aka tambayi yaro da aka gaya masa ɓanna da takaicin da Sarki Shah yi, da yadda ƙasashen yammacin duniya suka yi wa ƙasar Iran da dukiyarta hawan ƙawara, ƙasar kwarin mahaukaciya ma aka yi mata da dukiyarta. Yaro ya tashi ya ce, "Yanzu ku shewa Sarki Sha ɗin tana nan?" Malamin ya ce, "In tana nan, me za ka yi?" Ya ce, "Da za a ƙyale ni, da na yi jifa irin wadda ake wa shaidan a Maka, shi ma in jefi Sarki Sha ɗin." Wannan yana ɗaya daga cikin abin da kullum idan ina program, in aka ɗauko irin yanayin yadda shugabanci yake gudana a doro na duniya, na kan ji hankalin shugabanni, na kan ce tarihi babu alƙalin da ya fi shi adalci. In kai da kyau kayi wa fati, tarihi zai ce kayi da kyau. In an yi asarar shugaba na gari, tarihi zai ce an yi asara da barin barkar da ba za a iya cike ta ba.
Abin da ya
To idan kika duba, barin kai aya.
To ba.
Wannan shimfiɗar, DJ, ina yi ne saboda a widening ɗin horizon, a buɗe tunanin masu sauraro su fahimci wane ne Iran, wace ce Iran ɗin.
Da fahimta.
Tunda ana magana cewa an zaɓi shugaban da ake gani yana da moderate opinion, Mai sassaucin ra'ayi.
Mai sassaucin ra'ayi.
Don ya amsa tambayar ki na me muke gani a mahangar mu ta fashin baki, kasancewa shi shugaban Iran Mas'ud ɗin na yanzu, da irin yadda alaƙar diflomasiyyar Iran da ƙasashe na duniya a wannan lokaci na tsaka mai wuya, yaya dangantakar da alaƙa za ta kasance? To haka kalli abin da Rafsanjani ya faɗa, shekaru 25, duk wani shugaba da zai zo, covenant ce ta da yarjejeniya ce a ƙasa, wadda kuma duk wanda ya zo babu mutumin da zai karya ta. Kamar yadda muka sha faɗa akan maganar Isra'ila da shugabanninta, duk wani shugaba da zai zo a Isra'ila ya zama shugaba ba zai karya tsarin da ya tadda ba. Duk wani shugaba da yake a Amurka wanda ya kai ya taso, tun daga shugaba na farko da yadda da kafuwar ƙasar Bani Isra'ila, shugaba Harry S. Truman, har shugaba Joe Biden din a yanzu, ajanda ce sun tadda ta, haka take intact, za su bata, ba za su baje ta ba. To haka a Iran ɗin, in aka tsaya aka duba, za a ga cewa yau Iran da shi sabon shugaba, kada ƙasashen yammacin duniya kila su email propaganda da suke ta kafofin yada labarai na nuna wasu daga cikin 'yan ƙasar Iran cewa wai a ƙarƙashin kangi suke, wai suna wani bondage, suna cikin wani kukumi, saboda wai ba a buɗe iyakokin tabbatar da 'yanci, wanda sun hangi cewa kamar addinin Musuluncin tsaiko ya kawo ga walwalar mutanen Iran. A buɗe musu kai, a buɗe musu tunani, a faɗaɗa kwakwalwarsu su gane wai a cikin kuntata suke. Wala Allah su a dabarun ƙasashen yammacin duniya, in an zo zaɓen shugaba, da sun ga shugabanni waɗanda suke takara, kowa yana da pedigree ɗinsa, yana da menene sassala, menene asalinsa, menene manufofinsa, to sai su zaɓi liberal ɗin. Wayan ƙasashen yammacin duniya akan fahimtar mutanen Iran ta ɗori ne akan kila in an zaɓi wanda yake da sassauƙan ra'ayi.
Saɓanin wanda yake da tsatsauran ra'ayi, to wataƙila propagandar su ta buɗe kwakwalwar mutanen Iran za ta sa mutanen Iran kilan an wayi gari wata rana idan awareness ta yi faɗi, kowa yana da fahimta, to za a samu abin da ake kira internal report, wani yaƙin A shirya wata kitimurmura.
A shirya wata kitimurmura.
Allah muke albarka. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da kila na sani lokacin da aka yi zaɓe da su waɗanda suke da ra'ayi na sassaucin da waɗanda propaganda Amerika da Ingila da ƙasashen yamma ta shige su cewa gara su sake sabon lale, su kauce wa shugabannin conservatives waɗanda suke da ra'ayin riƙau, sun kasa fahimta cewa ɗora ƙasar akai akan wani kundi wanda mutanen ƙasar da shugabannin ƙasar da Revolutionary Guards nan waɗanda suke dakarun juyin hali suka ɗora ƙasar. Ko shi shugaban Masaud hannunsa a tight, hannayensa a ɗaure suke, ba zai iya tafiyar da mulkin ƙasar ba ba tare da ya yi aiki kafaɗa da kafaɗa da su shugabannin addini, su irin su Ayatollah Ali Khamenei, na wajen tabbatar da cewa Iran bata kauce daga layin da take akai ba, domin duk inda aka samu akasi, propaganda Amurka da ƙasashen yammacin duniya ta ce Iran an maido hannun agogo baya, yadda alƙiblar za ta canja duba da bukatu masu cin karo da juna daga ɓangarorin ƙasashen yammacin duniya, ta yadda suke ganin cewa yadda aka kwaba, yadda aka dama, yadda aka toya, yadda aka ɗauki, haka za su ci. To al'amarin ba zai canja ba.
Wanda ya sa muke wannan tambayar misali shine wasu suna kallon cewar idan aka samu yanayi na sauyin shugabanci irin haka daga shugaba da ya saba murza gashin baki ga abokan adawa da waɗanda suke kawo wargi ga ƙasa, aka samu mai ɗan rangwamen ra'ayi mai sassaucin ra'ayi irin haka, ta yiwu ƙasar ta samu wata salama daga irin matsin lamba na zahiri da na baɗini da take fuskanta.
ra'ayi,
Misali, an sani cewar kullum Iran kwana take tana tashi a cikin takunkumi na matsin tattalin arziki ƙasashen yamma Suka kakaba mata.
ƙwarai da suka kakaba musu. Kwarai da gaske.
Wannan sai wasu suke ganin cewar kamar ya danganta da irin alaƙa da kuma salon tafiyar shugabanci da watakila Iran ɗin za ta ɗorar bayan rasuwar Ibrahim Ra'isi. Tana iya canzawa?
Ba abin da zai canja, ina nan akan makana, tunda covenant ne, yarjejeniya ce akai kuma ɗorawa akai, abu ne da aka taso an daɗe da ƙulla shi, kuma ba za su yadda su warware abin da zai kwance musu zani a tsakiyar kasuwa.
To amma kaga wannan kamar zai kai tunani ga abin da watakila wasu suke hange a gaba na cewar wannan takunkumi na matsin tattalin arziki fa ba a baka ake yin sa ba, abu ne na zahiri, ana yi wa ƙasa ne da baibayi ga hana ta sukuni na yin motsi a dukkanin wasu shiyoyi na al'amuran da suka shafi musamman tattalin arziki da cinikayya.
To idan an kalli wannan dalilin, ba yau aka kakaba irin takunkumin kare tattalin arzikin ƙasa ba, kuma yau diplomasiya da dangantakar ƙasa da ƙasa tana cike da wata irin kisa ta daban. Ko ana gaba ko ba a ga maciji da ƙasa, in dai Allah ya mata arziki to ta tsallake wulaƙanci. Iran yau a matsayinta, ya kamata mutane su sani a duniya akwai ƙasashe biyar a doron ƙasa wanda har gobe, har lokacin da nake maganan nan, babu ƙasashen da suka fi su ɗanyen man fetur zalla jibge a damfari a ƙarƙashin ƙasa kamar ƙasashe guda biyar. Nan da shekaru 100 ba za su yi running out of stock ba, a ce ba su da mai. Ƙasashen nan guda biyar, kin ga Rasha tana ciki, America tana ciki, Canada tana ciki, Saudi Arabia tana ciki, Iran tana ciki. Kuma in wannan kitimurmurar aka kalla, su abokan hulɗar diflomasiyyar duniya akwai wanda in buƙatar su ta bijiro sukan shafawa idan su toka wadda ba za su ji kunyar duniya ba in suna son su cimma buƙatar su. Misali, ana lokacin da America take tsananin gaba da 'yan Sandinista masu ra'ayin kwaminisanci a Nicaragua, lokacin Daniel Ortega, ai an shirya kitimurmura, an shirya deal tsakanin gwamnatin shugaba Ronald Reagan da mahukuntan Iran. Aka saidawa Iran makami. Ana fa tsananin gabar, ba a ga maciji din. Aka Kuma karkata kuɗaɗen ribar sayar da makamin domin yakar 'yan Nicaraguan Sandinista ɗin waɗanda suke da ra'ayin riƙau irin na gurguzu. Kin ga kenan inda gaba tana hana hudda, da babu abun da zai haɗa Iran da Amerika su kulle deal na makami. Kuma sannan akwai wani abu game da siyasar takunkumin tattalin arzikin ƙasa. Na karanta wani littafi da wani marubuci ya rubuta, wani Samir Fury, dan yankin Asia ne. Akwai wani littafi da ya rubuta da ya ce The Great Colonial Hangover sunan littafin kenan. Ya bi sassalar yadda ƙasashe manya na duniya masu kwalamar inganta bukatunsu na san zuciya da ganin sun samu ɗaukaka wajen tseren gudun sa'a ta fuskar tattalin arzikin ƙasa da buwaya a diflomasiyar duniya. Fury yake cewa ba su da kunya inda ya buƙatar su ta ratsu. Kuma yake cewa duk wani abu da yake da alaka da siyasar takunkumi, ya ce idan Amerika misali tana gaba da Iran, tana da buƙatar man Iran, to sai a nemi wata ƙasa da suke ɗasawa da Iran ɗin, sai a ƙulla deal ɗin da ita, sai ta zama intermediary, wato mai shiga tsakani, a kuma shirya deal ɗin perfectly, a yi tadidi kamar yadda aka yi da Iran. Saboda haka sai yake cewa in ka ga mai ƙarfi an kai shi ƙasa, dama ba mai ƙarfin ba. To da na kalli maganar Fury na masani, sai na kalli maganar abin da ke faruwa da Putin da ƙasashen yammacin duniya. Shi ma da aka shiga rikici tsakaninsa da Ukraine, ba ƙaƙabawa Rasha takunkumin kare tattalin arzikin ƙasa. Tafiya da ta tafiya, 'yan watanni ana cikin wannan dambarwa da halin sato kasa katsi tsakanin ƙasashen yamma da ita Rasha, mai Putin ya fito ga 'yan jaridu ya ce mu da ake ganin takunkumi ya karya mu, takunkumi ya taimake mu, domin mun daɗe da muka duba ribar mu ta irin iskar gas da ɗanyen man fetur da abin da muke fitarwa. Ya ce ina so duniya ta sani abokan gabar Rasha, waɗansu ma daga ciki su suka kulla hudda da waɗansu daga cikinsu, aka sai kayan mu saboda ana son kasuwa. To kin ga idan aka riga aka duba da takunkumi ya kai yau Iran raunin da aka yi mata yau, da mahukuntan Iran sun mai da wukarsa a cikin kube, su ce mu gaba da ƙasashen yammacin duniya ba mu ga alfanun ta ba, tattalin arzikin ƙasar mu ya koma baya, GDP din abin da muke samarwa a ƙasa ya ragu, per capita income na kuɗin da yake shiga hannun al'ummar mu ya ragu, abubuwan da muke sarrafawa a industries ɗinmu da masana'antunmu da guraren ƙere-ƙere ya yi ƙasa. Mun ɗora a sikelin awo, mun ga koma bayan ta kai mu mending fences, mu mai da ƙulla hudda a samu fahimtar juna da ƙasashen yamma, amma Iran ba ta yi ba. Yanzu kuma abin tambaya a nan, me yasa yau a duniya ƙasashen yammacin duniya, DJ, suka kafa wa Iran kahon zuƙa? Ba don komai ba ne ba, saboda ƙoƙarin ta na taga ta mallaki makamin ƙare dangi, wanda a yanzu ko cibiyar bincike ta Brookings Institution da ke Washington ta fito da zubin alƙalma a inda take cewa Iran a yanzu kamar matafiyi ne da zai ci kilomita 100 ya je garin da yake so ya je, sai ci kilomita 90. Ina ganin ai komai ake soyawa a gidan wanda yake so ya je, aka ce saura kilomita 10, ya kai ƙarfin hancin ka ya jawo ma kanshin miyar ka ci, ana kusa da cimma wannan buƙata. To in kuwa inda waɗancan matakan yi wa ƙasar Iran zagon ƙasa ta fuskar ƙaƙaba mata takunkumi da ya yi tasiri irin yadda ƙasashen yammacin duniya suke tunani, da Iran bata kai 90% na accomplish na tabbatar da ta mallaki makamin ƙare dangi. To kin ga kenan sauran abubuwan da suke faruwa da projections da hasashe da waɗansu masana suke kallo waɗanda suke da ra'ayi irin na ƙasashen yammacin duniya ya nuna musu amsar ba daidai ba ce ba.
A gefe guda kuma ana ganin irin manufofin da Iran ɗin take da shi yanzu, watakila idan ana samun shigo da irin ƙunshin kitimarmaranci daga ƙasashen yamma da ƙungiyoyinsu na leƙen asiri, za su iya samun galaba, misali idan aka yi la'akari da wani sashi na matasa na Iran wanda watakila sun manta tarihi saboda tsawon lokacin da aka ɗauka, sannan kuma juriyarsu ba ta kai ta iyayensu da kakanninsu ba kan manufar Iran ɗin. Kaga kenan in ana samun shugabanni masu irin wannan sassaucin ra'ayin, watakila wasu suna ganin watakila hakan su wancanan ka ya kai ga cin magaci.
Yana da wahalar gaske. Dalili guda ɗaya ne: su waɗanda ake ganin suna da sassauci ko sassaƙaƙƙen ra'ayi, yadda aka ɗora ƙasar ta yi nisan gaske ta dawo baya. Kuma.
Kuma yadda aka ɗora ƙasar, kullum abin da ake gaya musu fa da ɗalibansu da almajiransu da suke makarantu, illar su Sarki Shah Reza Pahlavi ba ta kauce ba. Duk suna ma da wasu darussa na musamman akan shi kanshi Sarki Shah Reza Pahlavi, saboda ba su ji da daɗi a hannun shi ba. Kin ga kenan tunda akwai manhaja a syllabus ɗin da ake koyarwa da karatu a Iran, ta ɗauko ana ganin ɓannan da Sarki Sha yawa mutanen Iran. Ai kamar mutum ne a gaya masa a ce a cikin zuri'arka akwai wanda ya ɓata maka suna, wataƙila ya kauce da wafati sama da shekara 1000, amma tarihi ya ɗauko ya nuna wane ne shi, da 'ya'yan da jikokin da ta taɓa kunne da koma wani irin suna zaka kira su, ba za su so a buɗe musu dark chapter, bakar wannan babi, bakin shafin da shi wancan wanda ya taka rawa wajen ɓata wa gidan da zuri'arsa suna, ba zai zama abin ƙauna ba ga duk wanda zai taso shekaru 1000 bayan shekaru 1000 da shi wancan ɗan ya yi fati. To kin ga idan kika riga kika duba, tun da tsarin haka yake, orientation ɗin ƙasar ne, an ɗora su akan wayewar su san su wane ne abokan gabar ƙasar su da kuma su wane ne waɗanda suke so su ga Iran ta durƙushe. In ma kika ɗauko tarihi na baya bayan nan, ai an yi yaƙin Gulf, ba wannan yaƙin da aka yi da Saddam Hussein ba da ƙasashen yammacin duniya, yaƙin Gulf na farko wanda aka yi tsakanin Iran da Iraki. America sai da ta gina Saddam Hussein da makamin da tun a shekarun 1980 sai da aka gina shi akan massive military build up wanda ya kai kimanin kuɗin da aka ce dala biliyan 40. Ki kalli dala biliyan 40 ta shekarun 1980, ki kalli tsadar dala yau a duniya, ki conversion ɗin kuɗin, dala biliyan nawa za ki samu a yanzu? Wai ba don komai ba, saboda a yaƙi musulunci a Iran. Kuma shi yadda ƙasashen duniya suke yaƙar musulunci, kamar yadda Professor Fishin yake faɗa, yake cewa ai su ba suna yaƙar musulunci ba ne a doron irin ɗariƙun da ake samu na mabambantan ra'ayi da mazhabobi da manufofi irin na mabiya addinin Islama. Ya ce musulunci ake yaƙa as an institution, musuluncin gundarinsa. Ba ruwansu da wannan ga irin leaning ɗinsu, ga irin yadda suke, ga ɗariƙa, ga mabiya kaza, ga mabiya kaza. A ba shi suke magana ba, a musuluncin gundarin sakacokan shi ake yaƙa. Su ba ruwansu, ƙasashen yammacin duniya ba ruwansu da irin ɗariƙa da kake bi. A'a, menene abin da suke kyama su yaƙe shi? Yaƙin da aka yi sai da ta kai ta kawo, ba don Allah ya ɗiga wa wutar ruwa ba, da yanzu an shafe Iran. Kuma wannan wani abu ne, lokacin da Ayatollah Khomeini yake raye, an fito sallar Juma'a Iran, ya tashi yana magana, yana zubar da hawaye, yana gaya wa Saddam, yake cewa abin da kake mana da abin da aka saka kai mana da yadda Turawan yamma suka ɗaure maka gindi da halin da muka samu kanmu, ya ce idan Allah ya yarda, wata rana sai Allah ya kawo yanayin da za a gan ku a rana da su. Ya ce saboda ba su da abokin gaba na dindindin, ba su da abokin ɗasawa na dindindin, amma buƙatar su ita ce take tabbata a kodayaushe. An waye gari shekaru da yawa Ayatollah yana kwance a kabarinsa, aka wayi gari sai da Saddam Hussein aka kulle kitimurmurar da ya dawo ya zama shine babban abokin gaba mafi ƙarfin gaba a yankin Gabas Tsakiya. Da aka haɗa masa sojojin taron dangi ƙasashe 38, abin takaici har da wasu daga cikin Larabawa masu faɗa aji ɗan uwansa suka ba da gudunmuwar makamai, suka ba da gudunmuwar kuɗi. Saudi Arabia tana ciki. Aka yaƙi Saddam Hussein. Ƙarshe ba a ƙyale Saddam ba, sai da kotun ƙasar da alƙalan ƙasar waɗanda suke bin ra'ayin ƙasashen yammacin duniya suka yanke masa hukuncin da aka rataye shi a bainar jama'a. Amerika kenan. To saboda haka sanin wannan tarihin da duk abin da suke cusawa duk wani ɗa da aka haife shi a Iran, ba zai kalli sassaucin ra'ayin wani shugaba a matsayin ƙofar da aka buɗe da ya nemi a koma irin 'yar gidan jiya ta zamanin da irin su Sarki Shah Reza Pahlavi suka. Ko shi Ayatollah lokacin da aka yi Islamic Revolution na shekara ta 1979, lokacin da ya dawo daga France bayan gudun a exile da ya tafi na gudun hijira, akwai 'yan CIA a cikin sojojin ƙasar Iran ɗin kansu waɗanda Amerika ta so ta yi amfani da shi su domin a yi sabotaging ɗin Islamic Revolution, amma da Allah ya taimake su ya karɓi addu'a su, babu abin da aka canja musu. Kuma a cikin su ɗin akwai waɗanda suke kyamar revolution ɗin, kuma suka tafi suna cikin 'yan gabade gabade wajen ganin an yi juyin juya halin, amma ta fuska biyu, ta ƙarƙashin ƙasa liaison suke da CIA, suna ba da security report abin da yake faruwa akan Iran. An da ko classified information, bayanan sirri da suka nuna.
Wannan wasu abubuwa ne waɗanda ba ɓoye ba, ga mai nazari da bincike zai iya cin karo da irin wannan abun da muke faɗa. To kin ga idan aka duba za a ga da irin hakan kifi ne na ganin ka mai jar koma. Duk wani abu da za a kulla da ake gani, tunda Musaddiq ma da shi aka fara. Shekara ta 1953 shugaba Muhammad Musaddiq ai yayi ƙoƙarin ya mai da kamfanonin Iran na mai a karɓo su daga hannun Turawan yammacin duniya su zama mallakin Iran, kwatankwacin irin da abin da Murtala ya a Najeriya. Me ya faru ga Musaddiq? Sai da Amerika ta yi ƙoƙari ta yi amfani da hukumar leƙen asirin ƙasa ta CIA, aka penetrating din military junta, wannan jerin gungun rundunar sojojin ƙasar Iran ɗin, wasu ma daga cikin top commanders ɗin Iran ɗin, saboda kitimurmura ɗin ta Amerika, sai da aka ɗauko su aka ɗora su a payroll na CIA, ana biyan su duk wata don su bijirewa masu juyin juya hali, a tabbatar da cewa Musaddiq bai samu nasara ba. To saboda haka ga wanda ya san history ɗin Iran da waɗanda suke 'yan Iran waɗanda suke ji da scholars ɗin Iran waɗanda suke da ilimi a nan gida da wajen Iran, za su yarda da irin waɗannan hujjojin da muke bajewa, abin ɗaukar izina da kallon dangantakar cewa wajen an samu wani mutumin da yake da liberal opinion irin shi sabon shugaban ƙasa Mas'ud, ba zai iya canja alƙiblar Iran ta compromising ɗin ta, ta miƙa wuya, ta ba da kai buri ya hau, ta yadda a tsarin da suka kai na matsayin ci gaban da aka samu, a ce an yi wani yara koma bayan da za a dawo ruwa yana da wahala. Shugaba mai liberal opinion ɗaya canja su abu ne mai wuyar gaske.
Mita 93.1 masu sauraro, kai tsaye kuke tare da mu ta cikin shirinmu na mu tattauna, kuma mun tattauna batu na Iran. Akwai yiwuwar yin gani tsakanin shi sabon shugaba Mas'ud da kuma Ayatollah Ali Khamenei, amma za mu duba in muka daga talla.
Yara za su samu nishaɗi a tashar dare da rana.
Yara yara ya ne, akwai wasanni na yara masu ban sha'awa.
Haka ne.
Ga tatsuniyoyi masu ilmantarwa.
Kai, abun gwanin ban sha'awa.
Ga kiɗe-kiɗen yara kala-kala.
Abun yayi.
Duk waɗannan da ma wasu na nan a tasha ɗaya tilo ta Kids FM mita 101.7 a jihar Legas.
Kada ku bari a baku labari. A sauke manhajar Kids FM a iOS ko Play Store don kasancewa da mu.
Kuna iya sauraron mu a duk inda kuke a intanet a kidsfm.ng. Akwai ilmantarwa da nishaɗantarwa.
Murɗo tashar Kids FM a mita 101.7 a Lagos don sauraron mu a koda yaushe.
Ku zo mu nishaɗantu.
Dubban jama'a na cin moriyar kyautar 20,000 ta Smart Cash Super Bonus. Ga abin da wasu daga cikin ku suke cewa.
Na sauke manhajar Smart Cash kuma na samu kyautar 20,000. Hakika.
Ina samun kashi 10 akan duk katin kiran da na siya. Daɗi kashe ni.
A yayin biyan kuɗin lantarki kuma ana dawo min da kashi 3 na kuɗin da na biya. Wayyo, ina ma a ce waɗannan kyaututtukan ba za su ƙare ba.
Kun yi magana kuma saƙonku ya iso, domin mun ƙara wa kyautar 20,000 ta Smart Cash Super Bonus wa'adi zuwa watan Agusta na 2024. Dan na *939# ko ku sauke manhajar Smart Cash a yau don samun kyautar 20,000 nan take da kuma yin cinikayya. Akwai sharuɗa da ƙa'idoji. Tsarin biyan kuɗi na Smart Cash, Airtel ne ya ɗauki nauyi.
To madalla, mita 93.1 mai sauraro, barkamu da dawowa daga sashenmu na talla. Kai tsaye yanzu za mu dora a cikin tattaunawa da muke yi ta cikin shirin na mu tattauna. Mun kalli Iran da kuma sabon shugabanci da ta samu. Yanzu dai ga fashin baki da ba shi ya yi mana, yanzu ta tabbata kenan kowane ne ya zama sabon shugaban ƙasa dole sai ya yi aiki da Ayatollah Ruhollah Ali Khamenei da kuma majalisar addini
shugaban addini na ƙasa da kuma majalisar koli ta ƙasa, ƙwarai da gaske.
Kuma akan wannan turba ne za a ci gaba da tafiyar da al'amuran da suka shafi ƙasar.
Kwarai da gaske, ba za su koma baya ba.
Batun makaminta na nukiliya fa?
Batun makaminta na nukiliya a yana A yana ɗaya daga cikin batutuwan da suke ƙasa.
guje?
In su ƙasashen yammacin duniya akwai dabarar da suke da ita.
Idan an samu shugaba mai sassauci da Iranian parliament da 'yan majalisar masu sassauci, ai a parliament ake yin doka. Su a wayan ƙasashen yammacin duniya, a samu mai sassauƙin ra'ayin da masu mabiyan shi a majalisar ƙasa wanda za su yadda su yi abandoning ɗin nuclear program ɗin ba. A yau duk duniya, idan ka tambayi Biden, in ka tambayi shugaban Faransa Emmanuel Macron, in ka tambayi shugaban ƙasar Ingila na yanzu sabon Keir Starmer, da duk wani shugaba da yake ƙasashe na yammacin duniya, menene abin da ya tsaya muku a makogaro a yankin Gabas ta Tsakiya ta fuskar ƙasar da ta zame muku kadangaren bakin tulu? Bakin su ba zai bambanta ba, Iran ce a gaban su. Duk wannan yaƙin da ake a Middle East, na sha faɗa na ce Iran target ce, saboda an ga irin yadda ta bunƙasa. Kin san Allah ya musu wata basira, suna da abin da ake kira human treasures, akwai mutane fasihai Masu fikira.
masu fikira.
Tana da nuclear scientist waɗanda suka san kimiyyar haɗa makamin nukiliyan kanshi, da taimakonsu da haɗin gwiwar da suke samu daga ƙawayensu waɗanda suke turba iri ɗaya, shi ya taimaka wa Iran halin da take ciki. Kuma matsayin da Iran ta kai na ta kai kashi 90 na mallaka makamin ƙare dangi, a tuna a gane da takunkumin ƙasashen yammacin duniya bai hana su production ɗin da suke ciki ba. Don haka wani ruwa ne zaka iya tarewa hanya? Ai shi ruwa ba a tare mai hanya, ko ka tare mai shi zai wa kanshi. To saboda haka ina ka duba batun maganar makamin ƙare dangin nan, ba wani liberal shugaba mai sassauƙar ra'ayi ko sassaucin ra'ayi zai fito ya ce a yau ai mun gamsu, tunda ƙasashen yammacin duniya musamman Amerika ba sa son mu kera makamin ƙare dangi, to bari mu bari. Ba shugaban da zai zo ya faɗa haka. A dai Iran nake gaya maki, saboda Ba wani guri ba.
ba wani guri ba.
Batun makamin ƙare dangin su da production ɗinsu da suke neman su ga sun mallaki waɗannan kundin nukiliya yana nan daram akan hanya.
Ba gudu ba Ta shi ke.
Ba gudu ba jaba. Duk da ɗaya da za a yi da takunkumin kare tattalin arzikin ƙasa, tun da a baya bai sa Iran ta yi compromising ba, ta miƙa wuya, a yanzu ma ba za ta yi ba.
Da ta ci kan san zango.
Eh, ƙwarai da gaske.
To bari mu fito daga Iran mu kuma tafi gidan Zelensky.
Tofa, Ukraine kenan.
Ukraine. A Ukraine ana ci gaba da samun ci gaba yayin da dakarun Ukraine suke daɗa ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare a wasu daga cikin yankuna da suke ƙarƙashin ikon Rasha, misali a Crimea. Ko a shekaran jiya an ga, shekaran jiya ko jiya an ga inda aka kai wani hari wanda kuma Na ramuwar gayya.
Ramuwar gayya ne. Wanda irin kucin-kucin wanda Rasha ta kai a shekaran jiya wacce.
Haka. Sannan kuma a yau an kuma kai hari kudancin Rasha, wanda duk Ukraine din ce ta samu nasarar yin haka. Kuma wannan ya ba da ƙwarin gwiwa har a baya-bayan nan aka ga Biden, duk da irin matsin lamba da suka da yake fuskanta na game da takararsa, ya fito ya ƙarfafi Zelensky da kalamai na ba da ƙwarin gwiwa kan manufa. Sannan kuma ya tattauna da shi shugaban ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO, Stoltenberg.
Stoltenberg.
Wannan duk me yake nufi? NATO tana so dai ta tabbatar da babban burinta na faɗaɗa iyakoki da ƙara yawan ƙawaye da kuma ƙarfin tasiri na nuna isa da iko.
A to duk ba ma maganar NATO ba. NATO a ƙarƙashin tutelage ɗaya suke, wato wani fiffike ne guda da ya rufe su. Duk wannan abin da ake da Ukraine da Rasha, mun faɗa a cikin shirin nan, ya fi so shirin masaki domin a tabbatar da biyan buƙatar Amurka ke yin shi. Kuma maganar da ake da duk wani hari da ake kaiwa, counter attack, a kai hari ko kai a kawo muku, duk wannan bai buɗe wata hanya da Amerika za ta tabbatar da buƙatar ta ba. Saboda in muka kalla, muna so masu sauraro su fahimta menene sole objective, cikakkiyar buƙata ko manufar Washington a cikin wannan tafiya a ƙarƙashin gwamnatin Biden. Shi Biden a cikin kokon zuciyarsa, shi abin da ya sa ya ziga zigin fada a cikin wannan hali da matsayar da ba za a dawo ba da ake nema a kai, yayi ne domin ya nuna wa duniya yau Duk wata ƙasa mai faɗa a ba Amurka ba, babu wata ƙasa da ake kira great power idan ba Amurka ba. Shi kuma da ya yi cin alwashin al'amarin, ya yi ɗauka, ya yi raunin da zai gani da matsawar matakin da Putin zai ɗauka, ya ci alwashin tunanin Putin da irin aniyarsa. Wala Allah kila bai tuntuɓi Professor Alexander Stant ba, wadda ta rubuta littafi akan Putin. Kuma Putin, ga wanda ya san shi, shi mutum ne wanda ita marubuciyar ta ce in kana so ka ga fushinsa, ba abu ɗaya fi kyama a duniya ka kalubalanci ikon shi, ka kuma nuna bai isa ba. To kin ga idan aka riga aka duba, Biden ya tsokano sama da kara, kuma da ake ƙoƙarin a dakusar da tasirin Rasha, a ce wai ba kowa bace a tafiyar duniya, diplomasiya, ƙarfin soja, makami da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa. Sai na ce Biden idan mafarki ya mafarkin bai masa kyau ba. Simple logic za mu yi amfani da shi. Yaya za a ce ƙasar da take da makamin ƙare dangin da in ka ɗauko na Europe ɗin da NATO ɗin kansu gabaki ɗaya, alliance ɗin ƙawayen America, ɗauko na America da garin buna haɗa da na waɗannan, ba su kai yawan na Rasha ba, wanda yake da makamin ƙare dangin da ya kai kundin nuclear bomb ɗin da yake 8,000, wanda in ka haɗe na America da na Europe ɗin da na NATO da na ina ne, ba su kai 6,000 ba. To wanda yake da 8,000 ɗin nan, wai kai ƙoƙarin nuna cewa wai baya da ƙarfin da sai flexing muscle, ya buɗe jijiyarsa, ya fito da kwanjinsa na nuna ƙarfi, a tafi da shi a cikin tafiya ƙarfi na duniya. To wanda ya tunanin wancan ruwa ba zai masa maganin dauɗa ba, to kai ruwan naka da bai kai yawan na wancan ba, da kai da ƙawayen naka, yaushe zai wanke muku daudar jikinku? Akwai myopia, akwai gajeren haske da kan ɓangaren Biden. Shi yasa cin alwashi hadari ne. Kuma aka riga aka duba, za ki ga cewa Biden ƙoƙarin da yake, ya sani a gida yana fuskantar matsin lamba. Alamomin yadda zaɓen Amurka zai kasance, in aka yi la'akari da manya-manyan kafofin yaɗa labarai da suka ɗauko samfurin ra'ayoyin al'umma da ake kira opinion polls, ya nuna ba za ta yi wa Biden kyau.
Wannan yasa ake ganin sauyi, ita Ukraine din ta dan matsa kaimi wajen nuna abin a zo a gani a yaƙin da take da Rasha, yana da alaka da zaɓen.
Kwarai da gaske. Shi Biden abin da yake nuna Ya san alakarsa guda ɗaya ce: tun da yake Amurka bata cimma bukatunta ba, kuma hadarin ya nuna in ruwan ya sauka sosai zai cinye Biden a cikin tafiyar ruwan, ba zai iya yin fitan da zai fita ba.
Biden?
To shi a gurinsa gara ta kare masa akan cewa bai bar Rasha ta huta ba har lokacin da zai bar gwamnati. Shi kuma Putin yake wani wayo a cikin wayan da Biden ɗin yake kallon cewa bari ya matsa a dinga yin tsokanowa, a kai harin, a ce Ukraine ta rama. Rasha amfani take da makaminta, babu wani wanda ya bata aro. Ukraine amfani take da makamin NATO da makamin da Amurka take bayarwa, da wanda yake amfani da ruwan gidansa yake sha da yake jawa daga rijiya, da wanda yake shan ruwan daga makoci yake miƙo mata bayan danga, wane ne mai gata a cikinsu? Saboda haka wannan abu ne da ya fito ƙarar. Shi Biden ya gwammace, tun da alamomi sun nuna zai ci ƙasa da kuma karewa cikin taskun kunyar kasa cimma burinsa na yaƙi da Ukraine ɗin, na yaƙi da Rasha ta amfani da Ukraine ɗin. To a kalle shi a matsayin wanda bai gudu don wuya ba, bai gaza ba. In ma zaɓen Amurka ya zo masa a hagunce, wannan wani abu ne ya karɓa. Kila in dabara ta zo da masu masa kamfen da kuma waɗanda za su yi fashin baki akan yanayin, ai sa iya cewa wani abu ne wanda yake masu jefa ƙuri'a su ne suka ce ba sa yin Biden ɗin, suna neman canji. Ya gwammace ya tafi da wannan kunya da yau ya ce Ukraine janye daga wannan rigimar da ake ciki, wanda kuma tun da su ne kan uwar gami, to kar kunya a idan su za ta kare.
To tunda abin ya zama siyasa ce ta gwajin kwanji da nuna waye ba wane ne ba, za a tsammaci Rasha ita ma ta mai da martani a daidai lokacin da take ganin shi ne daidai.
A ƙwarai da gaske. Ai shi game ɗin, idan kika duba calculus ɗin, shi ne tsarin yadda ake. Misali, shi Putin ai dama wasu dabaru ne ke ɗaukowa da ya kai martani, ya san su ma za su mai da martani. Domin lokacin da aka kai wannan farmaki wanda ya kashe mutane kimanin 38 a Kiev, ai Ukraine ta ce, Zelensky ya ce za su kai martani ramo gayya. To kuma nan ki sa ido ki gani, cikin ƙanƙanin lokaci Rasha za ta sake zuwa wani kuɓi na jikin Ukraine ɗin ta sake kai harin, sanin cewa duk makaman da take amfani da ita makamai ne da suke cikin rumbunta.
Makaman da Ukraine take amfani da ita makamai ne na taimako daga America da ƙasashe ƙawayen Amurka da suke cikin ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO. To kin ga anan gurin in ma asara ce, ai kai da baka da abun da yau daga ranar da aka ce taimakon nan ya samu tsaiko, daga ranar da zaka ji Zelensky ya kwale ihu yana ku kawo mun ɗauki, Rasha za ta gama da ni. Kwanakin baya Ukraine a ya faɗa, Zelensky ya ce mutukar America da ƙasashen yammacin duniya da ƙawayenta na NATO ba su kawo Ukraine ɗauki ba, to kashin su zai game. To wanda ya kuka irin wannan, ashe zaman kila wakala yake a cikin tafiya. Daga lokacin da waɗanda suke taimaka masa wasu shi'u ne da sha'ani nasu yasa suka karkata a wata manufar da kuma ita ma suna gani mai amfani ce a gare su, to daga wani gefen kuma za a abandoning ɗin Zelensky, a bashi da wayan shi. Kin ga magana ta dawo ɗan yaki.
Mai da martanin da Rasha za ta yi, za ta yi wani tasiri ne ganin cewar ana ƙara ƙurato lokacin zaɓe a Amurka?
Kwarai da gaske.
Tasiri ga jam'iyyar da take hamayya da kuma ɗan takarar da yake hamayya da Biden?
Tasirin da za ta yi a nan shine Biden yana amfani da taxpayers money, kuɗin masu biyan haraji. In an zo campaign ana so a gamsar da Amerika cewa shekaru 4n Biden ɗin ga alfanun da ta yi musu, to sai ya zama babban abin da yake cike da ƙalubale. Shi Putin ɗin lokacin da aka zo yin zaɓe a Rasha, me yasa wannan bai kai masa kawo masa tsaikon da bai koma kan karagar mulki ba? In siratsi ne shi ya tsallake nashi, don haka bari ya tara wa Biden gajiya yadda shi ko Biden ɗin ba zai kai labari ba. Yanzu shi Biden idan kika tambaye shi kika ce me ke hana ka bacci a duk lokacin da ka kwanta, kin san fatalwa babu inda ba ta kai ziyara a gidan kowane mai bacci. Abin da zai faru ya zai ba da amsa ya faɗa da zai ce abin da yake faruwa tsakanin shi da Rasha shine abin da ya dame shi, saboda duba da irin yadda abubuwan nan suke faruwa, ya sani idan Trump ya tsallake shingen shari'a da yake fuskanta wadda za ta kare a Supreme Court na America, a kotun koli, to gaskiyar magana DJ, idan ba an yi da gaske ba, Bahaushe yakan ce wai kashin wane ya bushe. To ba kashin kowa bane, kashin Biden din ne zai bushe.
To amma
Na tabbata yakan kwana da tsoro. Ai sun ma yi debate ai.
Akwai muhawara.
Eh, har ma shi yake faɗa yake cewa wasu 'yan jarida ta tambaye shi ta ce, "Mr. President, lokacin da kake mai da martani ga tambayoyin da shi Trump din yake maka, akwai alamun gajiya da weakness da raunin, kila ka fara rasa gas ɗin da ke jikinka na mai da martani." Sai ce wai ai dama yana dan fama da wani mashako ne ko rashin zamani ne ka haki da saura. Wannan wasu abubuwa ne idan tururuwa ta ɗauko lalacewa, DJ, fuka-fukai take fara yi.
To amma kar kuma a ce nasarar da ita Rasha za ta samu ƙarƙashin Putin ta zamto cewar kamar duniya ta kalle ta a matsayin wata gudunmawa ga abokin hamayyar Biden, wato Trump kenan, saboda in baka manta ba, a lokacin da aka yi zaɓe wancan na baya, ai akwai zarge-zarge da ke kan Rasha da cewar ta taimakawa Trump wajen cin zaɓe ta hanyar yin kutse.
To ai wannan ma suna cikin zarge-zargen da ake wa Trump ɗin, kuma wannan wasu batutuwa ne na tuhume-tuhume wanda shi ma Biden ɗin zai fuskance su sai yayi da gaske. Shi kuma yanzu idan kotun koli ta ruling a kansa cewa an yi convicting ɗinsa, an yi masa hukunci, to shi kuma shi da siyasar Amurka ta kare masa, ko kansila ba zai nema ba a kankanin mataki na siyasa. To amma abin da za a tsaya ana kallo shine shi Biden ko kuma shi Putin daga bangarensa, duk taskon da zai samu Biden kuma me za a ce masa ya samu Biden din, saboda Biden din ne shirya masa ke murmurar da yawa aka wayi gari aka hilaci Ukraine din, aka je amfani da ita domin a yaƙi Rasha. Kuma kamar yadda ake faɗa, ai shi baya barin gaba, kamar yadda marubuciyarsa Alexandra Stent, professor, ta rubuta, ta ce in kana so ka ga fushinsa, kalubalanci ikon shi. To daga lokacin da aka kalubalanci ikon shi a wannan yanki na Rasha da abokan kawayensu irin su Ukraine din da sauransu, to daga lokacin ake ganin wane ne Putin din a halin yanzu, Putin na gaskiya.
Mita 93.1 zangon FM Arewa Radio, masu sauraro kuke tare da mu kai tsaye ta cikin shirin mu tattauna. Mun tattauna abin da ya shafi ƙasashe biyu a ƙetare, Iran da kuma yaƙin da ake yi a Ukraine tsakanin Rasha da kuma Zelensky. Bari mu karkato mu dawo akalar mu cikin gida Najeriya. Mun tattauna batutuwa a kwanaki da suka gabata, to amma akwai batu da yake jan hankali a yanzu haka na samar da sabuwar ma'aikata Ta kula da dabbobi.
Livestock.
Livestock.
Na ga jaridun Najeriya yau duk a shafinsu na farko duk sun yi magana a kai.
Ƙungiyar Miyetti Allah ta MACBAN ta yi na'am da wannan yunkuri. Yunkuri ne wanda yake mai kyau. To amma sai wasu suke gani kamar ba sa ƙwarya a gurbinta ba. Ai akwai ma'aikatar aikin gona. Wannan ba zai sa a haɗe waɗannan ma'aikatu ba guri guda, ya zamana wani sashi ne a ƙarƙashin ma'aikatar gona, ko kuma dai yaya abu?
To ba mu san indices Ba mu san hikimar ba, ba mu san me suka kalla ba.
Hikimar.
Waɗanda suka fito da wannan policy su ne za su suke da position.
Ita gwamnati.
Ita gwamnati ita take akan matsayin da ya kamata a ce daga lokacin da aka kafa wannan ma'aikata ko aka yi tunanin kafa wannan ma'aikata, ya kamata a ce an yi sensitizing ɗin mutane a gida, a gaya musu alfanu na kafa wannan Da hikima na kafa wannan ma'aikata ba tare da an yi merging ɗinta da ma'aikatar.
Da hikima.
Ko ni a ne zan ce, tunda ana magana batun rage cost kuɗaɗen da ake kashewa a gwamnati, akwai buƙatar da ke akwai, tunda za ki ga akwai ma'aikatu da za ki ji suna da rassa daban da aka haɗe su a matsayin ma'aikata guda ɗaya. Da an ce Ministry of Agriculture and Livestock Development, to da sai ya fi, saboda in ana so a rage kashe kuɗaɗe da sauransu, kin ga duk wani A mata merger.
Ai mata merger ko?
Duk wani allocation da kuma kasan kuɗi da za a ba wannan ma'aikata domin a tafiyar da harkoki, abu ne wanda zai iya rage wa gwamnatin gajiya. To amma ba mu san me su waɗanda suka conceiving ɗin idea ɗin suka yi tunanin wannan shawarar na kafa wannan ma'aikata, ba mu san abin da zai fi kyau mu fi jin daɗi da mun san dalilansu na ba su yi wancan ɗin ba suka yi wannan ɗin.
To ba ta bayani ba ita gwamnatin, don haka ta bar 'yan ƙasa cikin ruɗin tunani.
cikin suspense na Ruɗin tunani.
Na su ga ƙoƙarinta ko kuma su ga baikenta.
Kwarai da gaske.
To kuma ba za ka hana mutane su faɗi albarkacin bakinsu ba, amma kuma a gefe guda akwai wasu da suke ganin cewar wannan zai kawo cikas da nakasu ga yunkurin ita gwamnatin yayin da ta zo ga batun ɗabbaka shawarwarin da ke cikin kwamitin nan na Oronsaye, tunda babban abin da yake cikin babban abin da yake ƙunshi a cikin shawarwarin shine gwamnati ta fitar da wasu hanyoyi wadda zai sauƙaƙa mata kashe kuɗi, sannan kuma ta haɗe wasu ma'aikatu waɗanda suke kamanceceniya da juna da 'yan uwansu ko tagwansu, domin hakan zai taimaka wajen kuɗin gudanarwa.
Kwarai da gaske.
Kuma ga wannan ya
To ai shi ne kuma galibi dama abin da ake kira duplication.
Maimai.
Eh, maimai. Ai dama ire-iren irin waɗannan abubuwan shi yasa ake so a tabbatar da kafin a yi abu akwai feasibility study, a gudanar da cikakken binciken gano waɗanne abubuwa ne za su iya zama tsaiko, waɗanne abubuwa ne za su iya zama abin kafa hujjar gano fa'idar abin da yasa aka kafa wannan. To inda an yi dama ire-iren irin waɗannan abubuwan, ya kamata a zauna da masu ruwa da tsaki. Ba mu sani ba, ba ma ce gwamnatin ba ta zauna da masu ruwa da tsaki ba, dan ba gwamnatin ba ce ta gaya mana.
Haka.
Sai dai mu ɗauka a duro irin na mahanga da tsammani, wala Allah ya kasance haka ne, wala Allah ya kasance akasin haka. Babu cikakken hukunci daga wajen mu, illa iyaka abin da za mu so mu gani, tunda an riga an yi, mai yiwuwa ta yi.
Ba sani ba.
Ba sani ba, sai dai a jira a ga menene kamun ludayin ita wannan ma'aikata. In ta fito da tsare-tsare, wala Allah kila su ne dalilan da yasa ta yi hakan, saɓanin abin da su mutanen suke gani da an yi wancan ɗin. To kila in abin ba kula bai jiga, idan fa'idojin sun bayyana, wala Allah kila masu wancan ra'ayin su ce a ashe gwamnati akwai abin da ta hango ta Da hikima ko
Da hikima. To ita gwamnati me yasa take jan kafa wajen fitar da bayanai sai ruɗu ya cika gari?
Sannan ana ma clearing air. To ni ma abin da ke ban mamaki kuma kullum abin da muke kalla mukan yi magana akai shine, ita dai demokradiyya, kamar yadda wani masani ya ce wai demokradiyya is never wrong, ba za ta taɓa yin ba daidai ba, sai dai waɗanda suke juya yarin tafiyar da ita kila su yi ratsi akan hanya su sauka daga turba. Amma in akan turba ake, duk lokacin da aka ce za a yi wani abu da yake da alaka da national interest, buƙatar ƙasa, to yana da kyau a zauna Da masu ruwa da tsaki a ji public opinions, ra'ayoyin al'umma, akasi ko rashin akasi na yin abu. In aka saka public opinions, ra'ayin al'umma ya tasiri a cikin tafiya, to ko da wani ya koma daga gefe yana da korafi, baya da hurumin korafin, domin abun ba da ka aka yi shi ba.
Mita 93.1, masu sauraro, bari mu tsahirta haka mu kuma kai gare ku a ta hanyar karɓar sakonninku na tambayoyi ko kuma gudunmawa kan batutuwan da muka tattauna. Kai tsaye za ku iya aiko da rubutaccen sako a dandalinmu na Facebook, Arewa Radio 93.1, sai kuma layinmu na waya 0200206446095 da kuma 02064460956, sai 02064460957 da kuma 02064460958, da na ƙarshen su 02064460959. Za kuma ku iya aiko da rubutaccen sako a dandalinmu na WhatsApp line 09087126715. Kai tsaye, wake kan layi? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Oh, barka dai, wake kan layi? Barka. Na'am. To madalla. Abdulaziz, ko za ka ce wani abu?
To ai magana da muke da muka bullo da muka fito muku da fili aniyar ƙasashe na yammacin duniya, shi ba magana arewacin Najeriya ba ce ba, magana ce ta musulunci ɗungurungun a ko'ina a duniya. Duba da su musulmin su sani wannan manyan ƙasashe na duniya ga irin interest ɗinsu, ga irin bukatunsu, ga irin kuma takidin da suke da shi akan addinin musulunci worldwide. Ba maganar arewacin Najeriya ba ce, faffaɗar magana ce, abu ne global phenomenon ne, abin da ya shafi duniya ne.
Abdulaziz Muhammad yake cewa wato irin wato tsarin noma da kafa ƙananan masana'antu kamar su Smedan, Rifan Anko, Burwa, Fadama 1, Fadama 2 a lokacin mulkin gwamnati da ta gabata, irin shi aka yi a Singapore da ƙasashen BRICS, kuma sun cimma manufa. Amma a Najeriya siyasantar da tsarin aka yi ta inda ake baiwa 'yan siyasa da manyan ma'aikatan gwamnati damarmaki na waɗanda za su amfana da tsarin. Shi yasa za ka ga ana kai kayan kasuwa saboda ba ainihin waɗanda ya kamata ake shigarwa tsarin ba.
To shi wannan maudu'in nasa anya.
To ai mun ɗauko batun noma, shine ya ɗauko mana wannan dama Bayani.
sai amfani da sai shigo.
To wannan wata magana ce
kuma da gaske mai zaman kanta.
Mai zaman kanta, wannan wani babi ne
babi ne ko ƙwarai wanda yake zaunannen babi
ne. To akwai kuma, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Me ke tafi da kai? To amin. To madalla, Malam Junaidu. Ya ce bari mu ɗauki waya. Assalamu alaikum. Na'am.
Ai ba wata ƙasa a duniya da take al'amuranta ba tare da wata ƙasa ba. In dai akwai alaƙar ƙasa da ƙasa da Kuma dangantaka ta fuskar diplomasiya, kai kaɗai ba za ka zama abokin kanka ba. Ita kanta duniya ta dogara ne a kafaɗin wasu domin a gudu tare a tsira tare.
Cuɗannan cuɗe ka ba?
Cuɗe ka ne. Ba wata ƙasa tilo ka sani wadda ita kaɗai, saboda ai akwai abubuwan Ita a babu.
Take sharafinta?
Akwai duk yanzu duk wani abu da kike tunani, yau Amurka ba fita bugun ƙirjin nuna ƙarfi da wadata, ba ƙasa mai girman tattalin arzikin ta ba, amma kullum ƙoƙari take ta faɗaɗa iyakoki. Duk kankantar ƙasa, inda tana da arzikin da za a tafi da ita, to idanun sai yana gurin. Wannan shine tsarin tafiyar duniya.
Assalamu alaikum. Eh? To wannan kamar ko a bayan gari ke ne.
Eh, ko kamar a rami yake.
To subhanallah, Allah fito da shi.
Amin nasa, dan na ji can ciki ake jin sa ne ma da dan kunne na kasa ɗauko mu ke magana.
Assalamu alaikum. Na'am.
To kin ga wannan ana jin shi garau.
Muna tare da kai.
Na gode Aminu, na Aminu ɗan Ringya. Alhamdulillah. Eh. A gona kake a lokacin? Da fartanya ka ko? Na. Jaki ake bari ana dukan teki. Kware ku. To. To fa.
To a gurguje saboda
Muna jin ka Aminu ka. Ta yi fatakai ba mutanen zaka ba masu fito da tsarin da duk ake tunani an yi tunaninsu don ya amfani jama'a, a kaucewa duk wata hanya da za a shiga wata sabgar wadda ba ita aka yi niyyar yi ba. In aka tsaya kai da fata, aka sanya idanu, aka tabbatar da an miƙa abin a hannun jajirtattun mutanen da za su tabbatar da aiwatar abin a doro irin na gaskiya, ba za a samu na ƙasa ba. Mu je wajen wani.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. To mun ce gudunmawarka.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
To bari mu tafi dandalin Facebook. A Facebook ɗin Abdulmajid Lawal Aisami ya ce, to Abdulmajid, saƙonka ya gudu. Amma PRP Gama ya ce barkanku da aiki, ya ce shi fa a tasa ta yaro zuwa yanzu ya kamata shugaban Ukraine ya gane bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne.
Don ku zai tsaya tsindin yadda ba zai fita.
Ya ce ya sama wa kansa da 'yan ƙasarsa lafiya daga bacin ran
Ta yi Eh, ƙwarai da gaske.
bacin ran Putin.
To ai ran ya riga ma ya ɓaci.
Ran maza ya ɓaci kenan.
Kwarai da gaske, saboda ai ni abin da nake kallo, ƙarshe za a kai magaryar tikewar da Ukraine za ta ɗaiɗaice ɗaiɗaicewa mai wahalar gyaruwa. Yanzu duk wannan yaƙin da ake, tashar samar da makamashin ƙasar Ukraine tana hannun sojojin Rasha, amma Amerika da Ingila faɗa musu ake su suke yin nasara. To ina nasara take? Sai dai kila lokacin da ya fahimci cewa ya yi ba daidai ba, zai nemi ranar da zai gyara, da gyaran ba zai yi amfani ba.
Na'am. To bari mu ji wa ke kan layi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkan ki, wace ce mai magana?
Na'am. Barka dai, wa ke kan layi? Na'am.
Ta yi ka yi tambaya ka ba kanka amsa, bai wahalar da mu ba.
To, ba shi bari mu To madalla.
Zangon Barka da Safiya yana mai da hankali wurin kawo maka labarai da shirye-shirye masu ilmantarwa da kuma tattaunawa akan al'amuran yau da kullum. Zangon Barka da Safiya yana baka bayanai akan abubuwan da ke wakana ta fuskar labaran barka da asuba a daidai ƙarfe 6 na safe da bitar jaridu a daidai ƙarfe 7 na safe har ma da labaran ƙasa a daidai ƙarfe 10 na safe. Haka kuma zangon Barka da Safiya yana kawo maka shirin Ɗaka da Waje wanda ya ƙunshi tattaunawa akan al'amuran yau da kullum da kuma zamantakewa. Sannan kuma akwai shirin ilmantarwa da kuma wa'azantarwa na Guzuri Mafi Alkhairi. Zangon Barka da Safiya yana farawa ne daga ƙarfe 5:45 na asubahi zuwa ƙarfe 10:15 na safe a dukkanin ranakun mako. Kazalika muna tafa da zangon Barka da Ƙarshen Mako da ke zuwa a dukkanin ranakun Asabar daga ƙarfe 5:45 na asubahi zuwa ƙarfe 12 na rana. Kasance tare da ni Binta Abdullahi Fulani a zangon Barka da Safiya da kuma zangon Barka da Ƙarshen Mako domin sauraron shirye-shirye masu ka'itarwa, ilmantarwa da kuma gamsarwa. Arewa Rediyo, faɗa ra'ayinka.
Taskar Arewa.
Taskar Arewa.
Taskar Arewa.
Mita 93.1 a zangon FM.
To madalla, mita 93.1, masu sauraro ko da ji da gani duba agogo.
To, lokaci yayi.
Yayi, amma ba na mutuwa.
A to, ila hakkin sa gaba na ya faɗi. To ai shikenan, kai wannan abu da muke gudu wallahi.
Subhanallah.
Wallahi ko ka gudu kare Allah ce duk gudun ka sai ta kama.
Ai ko ka gudu, to abinda kake gudu zaka je ka tarar.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sa'i ba shi kake gudu ka je ka tarar.
Sai dai
halin kake gudan masa.
Addu'ar mu shine in mun tadda shi, tunda dole ne. Ubangiji Allah ya sa mu je da sa'a.
Allahumma amin.
Zai Laraba, rana ta biyun ƙarshen wannan shiri, kamar yadda muka saba bisa ga al'ada, akwai 'ya'yana guda uku. Akwai Inuwa Lawan Yara ya Fage, zai zama ango ranar Juma'a. Akwai kan wasu Aisha Lawan Yar Ayya, za ta zama amarya a ranar Juma'a. Akwai yata Hafsat 'yar Farida, ƙanwata Farida Sala Fage a nan layin Shehu Azare, ita kuma za ta aurar da 'yarmu a ranar Asabar a nan.